Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Arnan Daji, wallafar Farida Abdullahi. Idan ba ku manta, mun tsaya ne inda muka ji Halima ta samu mummunan labarin ɓacewar mijinta farin cikinta. Duk da bai taɓa neman ta ba, bata damu ba, kullum cikin yi masa addu'a take don ta san ba haka aka ƙyale shi ba. Fatanta Allah ya tsare shi a duk inda yake. Gab take da kammala masters, suna semester ƙarshe. Ba ta bacci, kullum kuka take kwana yi da addu'o'i akan Allah ya bayyana shi. Nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Bayan shekara 5, Jidda na da yara biyu, Asra da Ansar. Abubuwa da dama sun faru, ciki har da komawar ta ruwa tsundum. Ta ci gaba da barikinta, matsalar ta ɗaya, ba sa zuwa ko'ina sai Saudiya. Da ƙyar take samu ya je Egypt kai yara in ba su da lafiya. Alhaji Ibrahim gadon kuɗi, ba a zuwa ko'ina a gidansa sai Saudiya. In ba haka ba sai dai a haƙura da tafiyar. Asra ta taso cikin tarbiyyar Maryama don ita ke kula da ita da komai nata. Tsakaninta da uwarta sai bacci, tunda ta haifi Ansar take jin ta zama wata isasshiyar mace a gidan Suhail. Ba zai taɓa neman ta ba sai ya biya ta. Gashi ta koya mishi jaraba. Baya iya haƙuri, kullum cikin karɓe masa kuɗi take. Amma hakan bai ishe ta ba sai ta koma bin mazan da ta saba a waje. Har gida take kawo su, musamman Ahmad. Allah cikin ikonsa Sahil bai taɓa kama ta ba, sai dai Maryama ba ta da matsala da ita, yarinya tana da sauri. Babban abin da ke damun Suhail, yadda Jidda ba ta taɓa yarda da shi sai ya biya ta, gashi baya jurewa. Manyan kuɗi take sa masa, kuma shi bai iya neman mata ba, da kuɗinsa ma sai ta ga dama take bashi. Allah ne ya tsare Suhail da addu'ar iyaye, da tuni ya fara bin mata saboda tsananin sha'awa, da kuɗin nasa ma in ta ga dama sai ta hana. Bai da abin sha sai kanwa. Tunda ta haifi Ansar aka je aka sa mata implant, daga nan bata ƙara yarda ta yi wani cikin ba tunda ta haifi namiji. Ta san ita ce da gida tunda Halima ko labarinta bata ƙara ji ba. Ƙarshen ta ma ta mutu, shikenan ta tsunduma barikinta ta juya wa uwar ma baya. Don abin da take bata ta rage sai ta ga dama take bata. In bata so ba ma sai ta zo gidan ta karaci zamanta ta ƙi fitowa, ko daga baya ma hanawa ta yin ta zo sai a ce ai ta fita. Haka ta haƙura ta daina zuwa, sai rana ɗaya ta ci sa'a ta fito ta same ta. Dama wata shawara na zo miki da ita, tunda kin ga ke kaɗai ce yanzu, ‘'ya'yanki ne kawai, me zai hana ki sa a kashe Suhail? Ido ta zaro, ki sa Umma, gaskiya ina son mijina. To tunda kina son sa, zauna har Halima ta bayyana, ta zo da ‘'ya'yanta maza har uku rigis. Dan na ji labari ta haihu a gidan ma aka yi suna, amma an ce ta ɓace ɓat ba a ƙara ganin ta ba. Idan asirin ya sake shi, tunda wata rana dole ya karye, ke ma kin sani, ki duba ni da mahaifinku in dai ya sake shi yadda yake mana. Don haka shawara ce ki yi tunani. Eh, haka ne Umma, amma wa zai min wannan aikin? He he he, ke da kike da mai aiki a hannunki, ƙaninki ai aikinsa kenan, baki ga malam na Katsina ya bashi maganin saɓani ba? Ai group ne da su da abokansa manya suke sawa aiki. Yanzu manyan ƙasar nan da 'yan siyasa su suke sheƙe manyan ƙasar nan da 'yan siyasa. Suka sheƙe da dariya, nan ta amince, suka yi akan za ta turo mata shi su yi maganar. Ya zo sun tsara komai, ta sanar da shi zai je dangin Hajiyarsa da ke Jos, zai kai musu ziyara wannan satin. Ranar Talata suka yi da ita za ta biya miliyan 2, ta ce ba matsala. Haka ko aka yi, sun yi nasarar kashe Suhail. Nan ta kira Afra ƙawarta ta gaya mata. Hankalinta ya tashi don dama ita yanzu ta shiryu. Dama ita ba ta bin bokaye sai dai rakiya, kawai ta ji labarin wani ta kai Jidda. Amma yanzu ta san ta tafka babban kuskure. Tana ta istighfari. Babanta ya ji daɗin shiryuwarta, amma matarsa bata so ba. So tai ta lalace ta ƙara rayuwarta a haka. Ta gama karatunta tsaf, ta zama cikakkiyar likita yanzu. Kuma har yanzu suna tare da saurayin nan nata. Ya ce aurenta zai yi, don haka take istibra'i. Ba yadda bata yi da Jidda ba ta daina aikata wa mijinta asiri ta inda ta gode wa Allah bata taɓa zuga ta akan ga abin da za ta yi ba. Haka ta ƙi ji, ta ƙi ɗaukan shawararta. Ƙarshe ta sa aka kashe shi, ita kuwa ta samu Al'amin ta gaya masa. Bai yadda ba, ta ce ya tambayi Maryama, ta san komai. Tafiyar su Dubai ma shi ya ce ta bi ta saboda yana so ta yi masa wani aikin a can. Ba sa so ta lalata dukiyar Suhail. Babbar matsalar da aka samu sai bayan an kashe Suhail ta gaya mata. Don haka yanzu a tunaninsu Suhail ya mutu, yasa suke so su karɓe dukiyarsa don su ajiye wa 'ya'yansa da matarsa. Saura wata guda ta dawo. Jidda ta yi wa Afra waya ta shirya, jirgin 8 na dare za su bi. Sam ita yanzu Afra ta fice mata a rai, haka suka ɗunguma suka tafi Dubai. A ranar da ta san mai zai faru, da bata tafi ta bar gidan ba. Don komai ya lalace bata sani ba. An dawo labari. Ɓangaren su Rama, Rama ce zaune dare ya tsala tana bincike.
Sai gumi take sharewa ganin irin yadda aka ɗaure Suhail da wasu manyan asirai. An danne zuciyarsa akan wani ƙaton dutse. Dole sai ta yi masa aiki mai zafi za ta karya wannan asiri. Ta yaya zai yarda da wannan lamari? Duk wannan abin da ya same shi matarsa ce ta riga ta gano hakan. Kuka ta sa don ba ta taɓa ganin wannan masifa ba. Su a garinsu ba irin wannan asirin mai ƙarfi. Haka ta dinga kuka ta fara aikin warware shi. Kwana tai tana aiki, ita kanta ta wahala. Bare Suhail da aka yi masa wannan hatsabibancin aikin. Tana gamawa ta yanke jiki ta faɗi. Firgigit Suhail ya miƙe, ji ya komai na jikinsa ya warware kamar an cire masa ƙaya. Halima ya ambata. Ƙirjinsa na wani mugun bugawa. Kuka ya sa a daren. Sai da ta kwana 2 ta wuni sannan ta farfaɗo saboda ta gwabzu. A wannan wajen kwance sihirin manyan aljanu ta ci karo da su muraran shi ne ta wannan suman. Bayan ta farfaɗo ta ganta cikin sutura mai kyau, ko'ina a rufe, duk da na fata ne, ga su Fadila an rufe ko'ina, gaskiya sun kyau, har hijab aka yi musu wanda suke sallah da shi, duk da dama duk cikinsu ba mai fita. Bayan ta nutsu ta fara ba su labarin irin ƙullun da aka yi masa, amma ba ta gaya masa ko ya yi ba, ta ƙyale ne kawai. Ja'e Fadila ta ce, wallahi Ramatu tun da na gan shi ranar farko na san akwai wani ɓoyayyen al'amari game da shi. Ba a so ma ya rayu ba, sun ɗauka ya mutu. Shi ne suka wulla shi ruwa, wannan ruwan mai hatsari. Sai mu gode wa Allah komai ya ƙare, amma dole sai ka dage da magunguna. Yanzu za mu je daji mu samo wasu har da na Subai'a, tunda dama sun ƙare. Zan raka ku. Ina? Wa ya saƙa wa'innan kayan? Ya dariya ya ɗauko shi ma na fatar irin nasu. Suna ta masa dariya suka fito, sai ga Ja'e, sai ina, sai daji. Nan suka ɗauki hanya gaba ɗayansu suna ta hira. Ja'e ke ba su labarin iya fa yau za ta zo Suhail ita ma za ta karɓi musulunci. Na gama ɓoye-ɓoyen komai, na gaya mata gaskiya. Ta yi murna tabbas, ta kuma tuna dama can ita musulma ce. Mantawa ta yi zamanta cikin arna. Suka sheƙe da dariya. Fadila ta ce, arnan daji ba, kuma kai ma ai shi ne. Yanzu ne dai haske ya zo mana. Duk suka kuma yin dariya gaba ɗayansu. Lallai Fadila wato dama tana son su ta bakin Suhail. Halinsu ne take ƙi. Ku yi ga masoya ga mu nan. Babban yaya, ka maido min da matata tunda ta amince. Suhail ya sheƙe da dariya, ai ba aure kuke ba. Hauka kuke kawai, za a ɗaura muku aure irin na musulunci. Duka matanka ka same su su musulunta, ka auna musu yadda addini yake, sai ka zaɓi uku tun daga Fadila. Duka ban san su, Fadila ta ishe ni. Suka yi dariya sannan ta shawarta tunda za a kawo manyan malamai kar a kashe ƙaho. Idan suka zo ƙarshen ta zai musulunta. Ka ga mun ƙara samun wani rabo. A'a Suhail, wallahi zuciyarsa irin ta kakana ce. Zai iya yarda daga baya ya kashe mu. Muna da yawa a garin nan, ba lallai sai da shi ba. To shikenan fa. Amma gunki ne yake magana? Dan ba yadda za a ce gunki na magana. Tabbas aljanu ne suka shiga jikinsa suke ƙara durmiyar da ku, don haka a gobe nake son tafiya don mu dawo kafin kwana 5 masu zuwa, saboda kar a rinka mutanen da ba su da haƙƙi. Haka suka yi ta tattaunawa, ba su sani ba ana ta bin su a baya, ba kowa ba ne ke bin su face saurayin Aduƙi Hayaƙi, dan ya yi alƙawarin sai ya kashe Ja'i. Ga ta ma sa samu su biyu kacal maza, sai matan da bai san ko su waye ba a gaba. Su kuwa suna ta hira abinsu, ba su waiwaya ba suna tafiya. Ramatu da zabgegiyar takobin ta rataye. Dama ita gwana ce, ita ko Fadila kwari da baka ne da wasu mugayen kibiyoyinta masu masifar dafi. Haka suka yi tafiya yana bin su a baya. Sun zo daidai wata kwana ya ɗaga takobinsa ya kai wa Ja'i sara. Wata razananniyar ƙara suka ji suka juyo a razane. Ganin abin da ya faru, ta gudu su ma suka zare makamansu suna kabbara suka yi wajen. A guje suka yi kanta, kububuwa ce ta sari hayaƙi tana kuma ƙoƙarin guduwa kamar yadda ta saba. Da gudu suka yi kanta, Ramatu ta tare gaba, Fadila ta tare baya, nan ta ƙara fasa kai ta yi kan Ramatu. Ramatu ta fasa kai, tuni Fadila ta sara mata ruwan kibiyu sai ta girgiza, ta zubar da su. Gashi biyo ta kawai take yi, ga Mahmud a kwance dan ya yanku a bayansa. Suhail ne riƙe da shi, gashi su kuma matan sun taru a radu da ka. Je ka taimaka musu, Suhail, kububuwa ce za ta iya kashe su. Taimake su su ga bayanta. Da taimakon Ubangijin Musulunci na karɓi ciwon ba yawa, kawai jini ne da yawa. Ka tafi kar ta cutar da su don Allah. Suhail ya miƙe da gudu ya ƙarasa gaban Ramatu don har ta fasa kai tana shirin sarar Ramatu. Ta gama fusata ta haukace ganin yadda Ramatu ke kai mata sara da takobi. Fadila ta zuba mata kibiyoyi da mugun gudu ya janye Ramatu. Duk da haka dafin ya taɓa ƙafarta. Ya cire ta gefe gunye wani irin kore ya yi boro kamar ƙuna. Da ya daga takobin ya fuskance ta, ta fuskanci shi yana ta addu'o'i duk wadda ta zo bakinsa kawai kamewa yake. Me zai faru? Gadangadan ta yau kan Suhail ya ɗaga takobin cike da kabbara ya sara mata a tsakiyar kanta. Sai ta faɗi rigijif. Gashi takobin ta maƙale a tsakiyar kanta kuma bata ƙarasa mutuwa ba. Nema take ta feso masa tafi. Gashi sai huci take tana birgima tana tunkaro Suhail. Ganin haka Fadila ta saki wata kabbara yadda ta ji Suhail ya yi. Ta dinga sakar mata kibiya tana harbe-harbe tana wani Irin ihu da gurnani wanda ya cika dajin gaba ɗaya. Ta dinga ihu jikinta na darewa. Nan Suhail ya dinga karanta Baƙara, Ayatul Kursi, duk wata sura da ta zo bakinsa. Karantawa yake, gaba ɗaya dajin girgiza yake. Wani irin ihu da rugugi ya cika dajin, wata tsawa aka dasa. Bishiyoyin dajin kamawa da wuta. Tuni Muhammad ya sume yayin da dafin yake ta ratsa Ramatu. Fadila ko ta faɗi, tuni ta samu Suhail ne kawai ya rage a dajin yana ta addu'o'i da karatun Alƙur'ani. Gaba ɗaya banda wuta ba abin da ke ci. Tuni mafarautan dajin suka yi wajen a gigice, sai ga sarkin daji a sukwane wanda ya taɓa baiwa Aduƙe magani. Duk wanda ya je wajen sai ya suma. Sarkin daji ne ya ƙoƙari ya janye Suhail daga wajen don ya fara galabaita, amma bai fasa wannan karatun ba. Shi kuwa sarkin daji tsananin jiko ne da ya zama shi ma kamar su, ya sa bai komai ba. Ɓangaren su Jidda an ɗaga zuwa Dubai. Sun sauka a wani hamshaƙin hotel suka sauka. Suna shiga Jidda ta haɗu da wani hamshaƙin Alhaji, shi ma ɗan Najeriya ne. Ya nuna yana son ta. Ba wani jan aji ta amince ta ba da kai bori ya hau. Nan ya kama room, ya kama musu ɗaki mai masifar kyau, room and falo, ya gayyaci Jidda ta zo ta raka shi wani waje, ta ce Afra ta zauna za su dawo yanzu. Me za ta siyo mata? Ta gaya mata duk abin da kika kawo min yayi. Cike da farin ciki ta fita, tana fita Afra ta sa wa ɗakin key ta kulle. Dama ta lura da fim ɗin da ta rufe akwatin, cikin hanzari ta buɗe ta. Ta ɗauki ATM ɗin ta da na Suhail na banki biyar da ta taho da su, da details ɗin account ɗinsa, komai da bankinsa, don tana so ta kwashe komai daga bankunansa tunda tana da komai a hannu. Gefe guda ga takardun kamfani ɗinsa da ke Dubai guda uku. Cikin hanzari ta ɗebe su jikinta na rawa. Ta kira Al'amin, wallahi aikin nan akwai kasada. Barinsa a hannuna akwai matsala. Ga komai da komai na samu. Cike da murna Al'amin ya ce alhamdulillah, buƙata ta biya. Don haka ki yi ƙoƙari Afra, ke ma Allah ya biya miki buƙatunki. Kin ce ba kya buƙatar komai, amma ba komai matar Abdul, tunda abokin mijinki ne jihadi kika yi. Murmushi ta yi, kar ka damu, amma fa ya yi fushi sosai, don Allah ka ba shi haƙuri. Ya shege da dariya, kin gan mu tare, na warware masa komai da ke faruwa, ya yi Allah wadai da halin Jidda, kuma ya yarda ke mace ce ta gari, ƙaddara ta haɗa zaman ku da Jidda. Yanzu zan turo miki wani abokina, zan ba shi namba ɗin wayarki, zai zo hotel ɗin da kuke. Ki fita ki bashi, zai turo su zuwa gobe. Ni ma insha Allah gobe za mu je ni da Maryama, za mu tona komai da ta binne, sannan mu kwashe duk wasu abubuwa nasa muhimmai. Gaskiya kun yi ƙoƙari ke da Maryama, Allah ya biya ku. Ya kashe wayar ya kira abokinsa ya gaya masa hotel ɗin da suke, ya taimaka ya turo masa gobe, muhimmin saƙo ne. Tunda shi ɗan ƙasar ne ya san duk wani cuku-cuku da zai ya turo su. Tare suka karatu a Turkiya. Cikin ikon Allah yana gab da wajen, tuni ya ƙarasa ya kira ta da hanzari. Ta fito, komai ta sa shi a cikin envelope ta miƙa masa. Ya karɓa, ko hira ba su tsaya ba ta juya don kar Jidda ta dawo. Ilekoi tana shiga ɗakin tana zama sai ga Jidda ta shigo cike da murna da manyan ledoji. Ga wata muguwar waya a hannunta iPhone 11, wayar ko Najeriya ba ta zo ba. Ta runguma Afra, ki taya ni murna na yi babban kamu ƙawata. Na samu wani Alhaji Labaran, shi ma ɗan Kano ne. Ya ce aure na zai yi, don haka 2 weeks za mu yi kawai mu koma. Kafin mu koma an gama komai sai ɗaurin aure. Wai waye Alhaji Labaran? Wani hamshaƙin mai kuɗi ne wanda baya ɓamɓaruwa kwata-kwata. Yana da mata biyu a yanzu. Uwar gidansa matar ladan noma ce, sai kuma mabiyarta wadda suka haɗu bayan ya ɗan fara samun kuɗi a hankali. Sun yi soyayya sannan suka yi aure. Yana auren mata da yawa ƙarshe su rabu. Matan nan guda biyu su ne ba sa rabuwa, su ma kuma ba su da 'ya'ya da yawa. Uwar gidansa na da yara biyar, amarya na da uku. Bayan su ba wanda yake ƙara haihuwa a gidan. Kansu haɗe yake, duk wadda ta shiga gidan hizayarsa kaɗai ta ishe ta. Banda wasu ɗabi'u na mai gidan wanda su kansu matan ba su san da su ba, matan da yake aura, don wasu sun sha kama su kuma kwaɗayi sun jawo wa kansu wannan kenan. Alhaji Ɗoyi, komai ya yi daidai, na samu yarinyar da ta amince da aurena farar ɗaya. Za ta ci kuɗi cikin sati 2n da za mu yi a Dubai. Shawarar Alhaji Malamale, ka yi ƙoƙari ka shiga jikinta tunda ka ce idonta a buɗe yake, ka samu ka fara saduwa da ita tun yanzu. Hakan shi zai ƙara ba ta dama ta saki jiki da kai. Ka siya mata motoci masu zafi, ka mallaka mata gwalagwalai, duk wani jin daɗi ka bata a nan yadda za ta ƙagara tana dawowa a ɗaura auren. Don za ta yi tunanin a gidan ma za ta samu wannan jin daɗin. Ka san dai halin matanka kuma ka san sati 3 da kwana 5 ya rage mana. Na sani Alhaji Duwai, ina buƙatar kaya fa. Gashi ka mun nisa, shegen kaya, kana son wajen nan ba ka gajiya. Ha ha ha, sai na shigo garin. Jidda ce take birkita kayanta ta zazzage akwatin ya fi sau bakwai. Ihu ta zunduma, Afra tashi, wallahi sai kin fito min da takarduna da ATM ɗina. Wallahi kin yi kaɗan ki min sata. Duk yadda muke da ke za ki min sata? Ta ja tsaki ta hamɓare ta gefe. Ni za ki kala wa sharrin sata? Da can ban taɓa miki satar ba sai yanzu.
Ki dai tuna inda kika saka. Wallahi a akwatina suke. Ta sa ihu tana kuka. Wallahi Afra, ke ce kika sace min. Wallahi ba zan yarda ba. Kin san dai ke kaɗai ce a ɗakin nan. Ke kaɗai na barwa kayana. Jikin Afra ya fara rawa, asirinta ya gama tonuwa. Me yasa ta yi wannan sakacin? Cikin ikon Allah sai ta tuna. Kin manta a arrival mun bar wani ajiyar jakanmu za mu je fitsari, kuma kin buɗe kin ɗauko passport ɗinmu a ciki, kuma ya kasan da kika saka fim ɗin. Ihu ta saka, wallahi shine, na san ke ba ɓarauniya ba ce, wallahi sai an nemo min shi a yau ɗin nan. Ki nutsu, tunda 2 weeks za mu sai mu koma a duk CCT kyamara, amma kin san fa shi ma ɗan Dubai ne ya taho, ta ya za a gane shi? Kawai idan mun koma mu je wajen boka mu sa ya mana binciken kansa. Sai ya dawo da kayan da kansa. Kin san aikin boka, sha yanzu magani yanzu. Take ta kama murna, shi yasa nake son ki ƙawata. Akwai ba da shawara mai kyau. Hakan ta ce banza sakarai. Ke kawai boka. Shi ma insha Allah ƙarshen sa ne ya zo, daga ke har shi har mahaifiyarki. Cikin tashin hankali ta kira Alhaji Labaran, kana ina ne? Ya gaya mata fita kawai ta yi. Alamin na gaban Hajiya ya mata bayanin komai. Ranta kal tana sa masa albarka. Yanzu zan je za mu tona komai na gidan ni da Maryama. Za mu ɗauko takardun gidajensa da kamfani ɗinsa da komai da ya dangance shi kafin ta dawo. Hakan ya yi don albarka tun kafin tallatar masa da dukiyar. Don wannan Jidda sai ta wulaƙanta tun a duniya. Abinda ta dinga aikata mana, raba ɗa da mahaifi ba wasa ba. Ta raba shi da 'ya'yansa da matarsa mai son sa baiwar Allah. Komai na ɓangaren ta ta sace. Kuma mun yi waya saura sati ɗaya su dawo. Kuma insha Allahu gidanta za ta koma kafin bayyanar Suhail. Dan ɗana bai mutu ba, duk inda muka je ci ake yana raye cikin ƙoshin lafiya. Don haka ka sa ya mata oda ɗin komai a zuba a shashenta. To mami, bara na je sai na dawo. Haka ya je gidan suka fara aikin cirewa shi da Maryama. Suna ɗaga gadonta suka ga wasu manyan gunki manne da juna. Suka fasa shi. Sun ga abubuwan mamaki da yawa, hankalinsu ya masifar tashi. Duk dauriya irin ta Lamin sai da ya kuka ganin irin yadda aka yi wa yayansa. Ga sunansa nan a ɗaure, an ɗaure shi katamau, ba shi da wani yunƙurin motsi. Haka suka haɗa komai waje ɗaya sai ga mai gadi. Akwai wasu kawunan jakai da na baƙin kare da na baƙar akuya da na bunsuru da na ta sa wancan security ɗin ya binne. Dama Lamin tun da ya fara ganin sa bai yarda da shi ba. Dan bai ma yadda ma'aikaci ba ne. Tuni ya fara ƙwalla masa kira, da gudu ya zo ya damƙe shi yana duka, sai ya nuna masa, ya gaya masa mai Jidda ta sa shi ya aikata. Nan ya fara bayani kamar yadda mai gadi ya faɗa, sannan ya ɗora da faɗin ya binne layu a maƙabarta, ya binne bunsuru da ransu, abubuwa kala-kala. Na aka tisa ƙeyarsa sai da ya kai suka cire komai aka lakaɗa masa duka, sannan ya kore shi daga gidan. Abubuwa ba kyan gani sai wari, wasu ma sun ruɓe sun zama ƙwarangwal. Haka aka zuba man fetur aka ƙone su. Ihu da ƙara ke tashi a wajen, wasu irin maganganu, wuta na tashi. Nan suka ga wani haske ya fice ta cikin wutar sai da ta cinye ƙurmus. Aka sa direba ya je kogi mai gudu ya zubar don ba a san illarta ba. Ita ma da irin ihun da aka dinga yi da rugugi da ana ƙonawa. Suka buɗe sashen Halima ya yadda aka yi mata da shi. Ya kira wani kamfani ya musu bayanin komai, suka zo suka duba komai suka koma da zimmar gobe za su yi komai. Ya ɗauki komai na Suhail ya bar gidan ransa a jagule. Ya firgita da mata, tsoronsa yake. Ba shi ba aure sai ya bincike mai zurfi. Yana tafe yana share ƙwallar tausayin yayansa. Ɓangaren su Sahil, wani ƙarfi ne ya zo masa ya bangaje sarkin daji, ya fizge takobinsa yana ta addu'o'i ya tofa mata, sai ta saka wani ihun, nan da nan ya sakar mata sara. Gaba ɗaya dajin ya ɗau wata ƙara mai barazanar fasa kunne. Duk wanda ya sume sai da ya farfaɗo suna kallon ikon Allah. Kawai gani suka yi ta kama da wuta tana ihu tana komai tana magana. A taimaka mata, ba za ta ƙara cin mutum ba, ta tuba. Kowa mamaki yake. Haka ta ƙone ƙurmus sannan dajin ya daina cin wuta. Nan da nan gari ya wani irin haske, wata irin iska take ratsa duk wanda ke cikin dajin. Abin mamaki sai ga tsuntsaye sun fara shawagi a saman dajin da babu su. Sam duk wata halitta mai motsi ba ta iya fitowa. Nan da nan sarkin daji ya kara mata da ta fara sandarewa. Take ya fito da magunguna. Wutan nata ya fara shafa mata amma ko gezo. Suhail ne ya kanta cike da addu'a yana tofa mata a ƙafar. Can ta saki ajiyar zuciya. Tuni sarkin daji yake sawa Muhammad magani wajen ya tsaya, ya daina zubar da jini. Mafarauta sai zara idanu suke suna mamakin wannan abu. Wai yau ba kububuwa an halaka ta. Su 15 ne suka matso wajen Suhail. Kai ko wani irin tsafi ne da kai haka? Muna ji kana ta wasu kalamai da ba mu san da su ba. Ya yi murmushi, ba tsafi ba ne, addu'a nake. Ina gaya Ubangijin da ya wannan aljanu ya komai da ya kawar da ita kuma ya amsa dan ta ƙone har abada. Nan da nan sarkin daji ya kansa, tabbas kai ne jikan sarki rana. A bincike na zaka zo, kai zaka mana maganin wannan kububuwa. Ka kuma kawo haske a wannan garin, ka kawar da zaluncin sarki ƙaho, ta sanadinka za a daina bautar bado. Don haka na yarda da Ubangijinka, ina so na koma bautarsa. Na dukkansu suka ce su ma sun amince.
Farin ciki ya ziyarci kowannensu daga cikinsu Mahmud, Rama, Fadila. Mahmud Sharaf ya ce muna so hakan ya zama sirri a tsakaninmu. Suka amince da sharaɗin. Nan Suhail ya ba su kalmar shahada, ya koya musu wankan shiga musulunci. A dajin suka wuni yana koya musu ƙananan abubuwa na musulunci har da sallah. Ya musu alƙawarin zai je gida ya dawo da manyan malamin da za su koya musu komai. Suka yi sallama, Fadila ta kama Rama da take ɗingisa ƙafarta. Maganin da ba a ɗiba ba, sarkin daji ya musu alƙawarin kai musu da kansa zai ɗebo. Suka ƙarasa gida, suka gaya wa Lamunde abin da ya faru. Ta yi farin ciki, don haka Ja'e ce zai tafi gida nan da kwana 3 zai sa Suhail a hanya. A daren zai kashe ƙaho. Suna ta yi masa fatan nasara da samun ci gaba a rayuwarsu. Wai koya matar Mado, in ji Fadila. Ha ha ha, ya shaƙe da dariya. Kai tana son Mado kuma kai Madon take so. Wai meye sirrin ne? Kai ka sani, in ji Suhail. Ta tashi hankalinta rashin ganinka. Shi ne iya ta ga bai kamata a tsaya ɓoye mata ba, gashi ka da hayyacinka. Don haka ta yi mata bayanin komai. Ta yi kuka kamar ranta zai fita, amma ya ta yi haka takura, don yanzu haka ma yau ɗin nan tare za su zo da daddare su musulunta. Murna ta cika Sahel, tuni ya zube ya fara godiya ga Ubangiji. Murna ta cika su dukkansu. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Arnan Daji, wallafar Farida Abdullahi. Mu kasance a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai.